Ita ake buƙata. Allah ce Jibril, je ka gun Malu ka ce gutsuro wutar jahannama baya kai masa. Maluku in Jibril ije gun Maluku, ya Maluku, Allah ya ce wutar jahannama za a ɗauko a baya za a kai wa Adam zai dafa gurasa. Maluku ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ya Jibrilu, Allah ya gaya ma kwatankwacin wutar da ike so a bayar? Ya ce a, ya ce to a tambaye shi. Jibrilu tambayi Allah, sai ya ce a ba da kamar misalin ƙwayar masara. Aka gaya Maluku, ce ƙwayar masara in ta je duniya, wallahi duniya baki za ta yi, gabar da yamma, kudu da arewa, ƙona ta za ta yi baki ɗaya. Da aka zo aka gaya Allah tare da iliminsa ya sani, sai ce a ba da ƙwayar gero. A gaya Maluku, ce ai da geron da masarar wutar jahannama duk ɗaya take. Aka zo aka gaya Allah, sai ce a ba da ƙwayar komayya, geron a raba shi gida 10, ɗau gida ɗaya a bayar. Shine ƙwayar zarra. Ka san ƙwayar zarra, ka gani ido ba a yi bako. To amma ƙwayar zarra za ta hau tsakiyar idon ka ta yi ‘ya'ya, ta ƙyanƙyashe, ta tashi baka shina ba. Ka ko ai ƙanƙantar ta yaya take ta yawa. To amma da aka ɗauko ta aka bai Jibrilu, ya ka dutsen Rabul ya ajiye Adam, sai ta ruguza dutsen, ta yi ƙasa, ta koma inda aka ciro ta. Da aka gaya wa Allah tare da iliminsa duk ya san wannan, sai ya ce to Adam ya je ya ɗauki karan wannan alkamar ya haɗa da kashin ya murtsuka, wuta za ta fito kawai ya amfani da ita. Haka annabi Adam yi, da ya buga kawai sai wuta tashi a jikin ganyen, sai ya cusa, aka yi gasa gurasarsa. Da ya gasa gurasa aka fidda ita aka jera, annabi Adam izo ya zauna zai ci, sai gurasa ta tayi sama haka, sama da shi. I miƙe ya kalli gurasa, duk wahalar da ya gaga ta koma sama. Sai Jibril ce ya Adam, ka rinka bari Allah ya rinka baka umarnin ka yi kaza. Allah yana so ka yi azumin wannan yinin, ka yi haƙuri magariba ta yi. Wannan fa duk abin da shukar da abin duk ba a kai magariba ba, saboda tsawon wannan yinin, wannan lokacin duk a lokaci ɗaya kai, duk ranar Juma'a ne. Ƙarshe annabi Adam ya haƙura, magariba ta yi, sai gura sannan ko ta sauko ƙasa. Ya zo na ya ci, ya ci, ya ƙoshi, sauran sai ya nannaɗe, ya nannaɗe, je cusa cikin dutse. Sai ga Jibrilu, ya Adam, me kasa a can? Ice gurasa ce ta ishe ni, sai na ɓoye sai an jima. Ice kai, ina ma baka ɓoye ba, da zuri'arka ba za su ɓoye abinci ba, ɗan uwansu ina jin yunwa. Amma tun da ka ɓoye wannan, to za ta kai mutum yana da buhu 3, makocinsa bai da buhu 1, bai da kwano 10 ma, ba zai iya auno kwano 5 ibashi ce ci ba. Ka ji halin da ake ciki. Gashi ko maganar har yanzu ita ce. Allah ka samu dace. To a ƙarshe annabi Adam alaihi salatu wassalam, Jibrilu ya ce Allah ya ce ai ma aski kuma ka je ka yi aikin haji. Ya masa aski, a wata ruwa ya maka kaciya, a wata ruwa a'a, Allah ya ce kai wa kanka kaciya. Ice me kaciya? Sai Jibrilu ya ɗauki gatari ya ajiye itace ko kara, sai ya datse ƙarshen karan. Ice haka za ka ajiye farjinka akan dutse, ka datse ƙarshensa zai fita. Haka ya yi. Annabi Ibrahim ma da kansa yi. Allah ya umarci da kalmomi guda 10 fa a tamma hunna, haka Allah ya ce i cika su guda 10. To daga cikiya akwai kaciya. Shi ma da kansa ije daji wa kansa kaciya, sai dai suna kaciyar a nan za ka kuma awa ɗaya ta warke shi kenan, ka dawo cikin gari kamar ma baka yi kaciyar ba. To haka annabi Adam ya yi. Jibril ya riƙe shi ya kai shi Maka. To yanda iwa Jibrilu a taƙaice, haka iwa Hawwa'a ita ma, inda aka yi masa ɗin nan, ita ma duk haka aka yi mata. Ai an gane. To a ƙarshe ije ya ɗauko Hawa ma ya kai ta Maka. Da ta zo ta yi ɗawafi so ɗaya, sai ta ga sawun annabi Adam, ta tabbatar da wannan sawun Adam ne, domin duk duniya ba mutum sai shi sai ita. Sai ta ga sawu irin nata, to kako ta san nawaye na annabi Adam ne. Tana can Jidda a bakin ƙorama. Sai dai ita abin da aka yi sare mata kifi na ruwa, shi kuma abincin wannan shine alkama. To a ƙarshe Hawa'a ta rinka haji, Adam yana haji, ba su haɗu a nan duniya ba. Kowa kuma ina so iga kowa. Sai da annabi Adam ya haji 100 ba ɗaya, wato shekara 100 ba ɗaya kenan. Duk sadda izo zai ga sawun Hawa'a, duk sadda ta zo ka sawun annabi Adam. Sai a na 100 daidai annabi Adam ya zo, Hawa'a ta zo.
Adam shi fara zuwa alayhi salatu wasalam, yana ɗawafin, yana ɗawafin, sai ya ɗaga ya kalli ko ina, bai ga Hawa'a ba. Hawa'a da ta tinkaro sai ta ga Annabi Adam, shi take nema shekara 100, sai ta juya baya wai bata gan shi ba. Annabi Adam kewaye wannan da sai idan sai kai kan Hawa'a, sai da ya ɗawafin ya tafi a guje ina kiranta, sai da ije gunta ya riƙe ta anan suka yi murƙuso su a gun. Shine ake cewa Arafani, inda Annabi Adam ya san Hawa a duniya, Hawa ta san Adam a nan duniya. A zamaninsu duk wanda ije haji wajibi sai wannan Arfani nan sai ya je ya tsaya a wannan wajen. Zamanin Annabi Ibrahim ne ake cewa Arfa. Da ya dawo, Jibril ce, ya Adam, ina ma baka je gun Hawa ba, da mata ne za su rinka bin ku, ko kuna so ku kau da kai ku ƙi su ma su ta nacin ku, amma tun da ka bi ta ku za ku yi ta bin matan, ko suna son ku su banza da ku, ku nace musu su kau da kai, ku nace musu su kau da kai. Yace haka ne, na riga na. Yace ya dama ka riga ka yi, to sai ku yi ta bin su. To kaji to a ƙarshe Annabi Adam alaihi salatu wassalam suka dawo Hindu, ya ɗauko Hawa'a suka zauna a nan tare da ita. To nan ne gun kwana, ya ɗauko Hawa'a ya dawo da ita ina? Hindu gidansa. An gane? To sai mu kwana a nan, in Allah ya kai mu ƙarshen wani watan sai a tashi daga nan, sai kuma a gangaro inda ya kamata. Saboda kamar inda na faɗa, akwai wani majalisi da za mu je mu ƙarasa shi. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana ƙauna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya sa mun dace. Duk abin da zai janyo mai tuntuɓe Allah ya kau da mu gabarinsa, abin da zai zamo mu samu hanyar daidai Allah ka ɗora mu a kai. Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتابعه واتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka a cikin wannan gari mai alfarma saboda martaba da daraja ta soyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da fatan wannan biki Allah ya sa albarka a farko da tsakiya da ƙarshensa. Duk wani abin ƙi kuma Allah ya tsare. Dukkan abin alheri Allah ya haifar da shi a cikin wannan biki. Shi kuma angon Allah ya sare masa, kuma Allah ya haɗa kansu da matarsa. Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. To an ce za a ɗora a farkon halittar da Allah ya ƙago ta bayinsa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To an tawo da wannan tarihi, an zo kan Annabi Adam da Hawa a sindira a duniya ma nake jin ko? Yawwa, to a lokacin da Annabi Adam da Hawa'a da ɗawusu da macijiya da Iblis shine sheban, su biyar suka yi tarayya saban Allah a sama. Allah ya ba da umarnin a saukar da su duniya. Allah ya sa aka ɗauko Annabi Adam aka ajiye shi a nan duniya, ƙasar Hindu, ita ce Indiya, ita ce farkon ƙasa wacce Annabi Adam idira a kanta. Hawa'a aka ajiye ta a Jidda, ake ce mata Hawa'u mai Jidda. Kuma shi shaidan aka ajiye shi a Babila, Macijiya abi bisana, sannan ɗawusu abi asbihana. In ka ɗauki kowane tafsiri na wannan gun, abin da zai baka kenan. Wayannan su suka yi tarayyar sabon Allah a sama, kuma Allah ya ba da umarni aka saukar da su daga aljanna suka da duniya. To Annabi Adam duk an yi bayani a wancan, ba sai an dawo baya ba. Saboda haka da Hawa'a da Annabi Adam sun haɗu, ya ɗauko matarsa Hawa'a ya dawo da ita Hindu, ya raba ta da can Jidda kenan. Suka zo suka zauna, suka haifi 'ya'ya biyu su 20. Annabi Adam bai taɓa haihuwar ɗa ƙwaya ɗaya ba, zai haifi mace ɗaya, namiji ɗaya. Da sun taso kuma Allah ya ba da umarni a haɗa aurensu. A lokacin halal ne wa ya auri ƙanwa ko ƙanwa ta auri wanta ko ƙane. To har sai da ya bibi su 20. A na guda hudun 20 ƙarshe ya haifi Ƙabila da Habila, Liyusa da Ikilima. Su ne ƙarshen 'ya'yan Annabi Adam hudun ƙarshe kenan. To da suka zo na ƙarshe, sai Allah ya ce to a yi tabadili, a ɗauki Ikilima a baiwa Ƙabila, a ɗauki Liyusa a baiwa Habila. Sai Ƙabila ya ce a'a ya Adam, kowanne a bashi abokiyar haihuwarsa. Sai ce a'a, ai ba ni ba ne na ce, Allah ne ya ce a canja. Sai ce to ka bai Allah shawara a bashi a haka. Wato shi zai zama farkon kafiri kenan kuma a duniya, shi wannan ɗana Annabi Adam Ƙabila kenan. Ice Ƙabila, ka san abin da kake, Allah ya ce abu ka ce a canja. Ice ai sa na ce ka bai shawara. Jibril da ya zo sai ce to Allah ya ce duk abin da ya gabata tsakaninka da ɗanka duk ya ji, amma Allah ya ce ka ce kowa ya samo sadaki. Akwai dutsen Robul a zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Idan ka fito da wani abu ka ajiye, Annabi Adam zai ɗora akan dutsen ya ce ya Ubangiji gashi, in kana so Allah ka karɓa. In Allah zai karɓa, sai wuta ta tashi agun sai ta ƙone abin, Allah ya karɓa. Ko girgije daga sama izo i naɗe abin ya sama, ana kallon sa, Allah ya karɓa. To a nan lokacin sai Allah ya bada umarnin cewa shi Ƙabila ya samo sadaki, Habila ya samo sadaki, a kawo a ajiye, ga Ikilima, ga Liyusa, ga kuma Annabi Adam, ga sauran 'ya'ya da jikoki. Dan an ce a lokacin Annabi Adam 'ya'yansa 40,000, duk wanda ka gani dan Adam ne da jikansa kawai, shi kadai. Saboda haka a wannan lokaci shi Ƙabila sai ya samo alkama ya kawo, ita ce sadaki. Habila ya samo rago ya ajiye. Annabi Adam ya ce to ya Ubangiji, ga Ikilima, ga Liyusa, ga Ƙabila, ga Habila, wanda duk kake so a ciki ya Ubangiji a bashi Ikilima ko a bashi Liyusa, to Allah ga sadaki nan na wanda kake so ci za karɓa. Sai Allah ya turo girgije ya zo tsaya saman kansu haka, ya samu kamar awa ɗaya, sannan sai ya sako ya nannaɗe ragon, ya nannaɗe ragon, ya sama da shi ya ɓata. Annabi Adam ya ce to Ƙabila, kaga hukuncin Allah, an ɗauki sadakin Habila ba ɗauki naka ba. Saboda haka ina Ikilima? Ta ce gane. Ce tafi gun Habila. Ina Liyusa? Gane, tafi gun Ƙabila. Kowa ya karɓa ya tafi. Ashe kai Ƙabila baka amince wannan abun ba. Da ya tafi, an ce wannan rago da aka naɗe sama shekararsa 4,000 a sama a dausayin aljanna ina kiwo. Shi aka sauko da shi kuma lokacin da Annabi Ibrahim zai yanka Annabi Ismail, wannan ragon shi Allah ya sauko da shi, bai da ƙashi a jikinsa gaba ɗaya. Yana daga cikin ragunan aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna, Allah zai nuna ma dabba 12 wacce Allah isa ta a cikin aljanna. To daga ciki akwai wannan ragon, bai da ƙashi, ya fi giwa girma, a dausayin aljanna ya kiwo. To shi aka saukar da shi duniya nan wajen Annabi Ibrahim, da ya yanka ɗansa iji jini a hannunsa, sai ji an taɓa shi. Yana waiwaya sai ga Annabi Isma'ila a baya, ijiyo gaban sai ga rago ƙato, ashe rago iyanka. To shi ne wannan ragon da Allah ya fanshi Annabi Isma'ila da shi, shi ne kuma ragon da Allah ya karɓi sadakin Habila da shi kenan. To a ƙarshe dai, dan kada abin ya tsawo, a wannan lokaci Ƙabila ya tafi. To 'ya'yan Adam suna yin faskaren itace, wasu daga ciki suna fasa dutse su ɗauko ƙarfe a ciki. In sun ɗauko ƙarfe a ciki sai su yi takubba su yi mashi, wasu kuma suna aikata dutsen niƙa da shi.
To Ƙabila ya je ya tsaya iga yadda suke fasawa a lokacin ba taɓa mutuwa ba. Sai ke tunanin da zai kama Ƙabila yana bacci ya tasa maka kai da dutse, inda zai ɗau wani dutse in ya buga zai fasa maka kai. Wannan abu sai ya ɗan fara a ransa. Sai ya tafi gidan Ƙabila, ita da Ƙabilan ma ya kwanta yana bacci, kuma kansa yana kan dutse. Kawai sai ya ɗau wani dutse ƙato, sai je makawa Ƙabila. Yana maka masa sai ya fasa masa kai. Yana fasa masa kai sai ya ɗauke shi ya sa shi a cikin buhu. A lokacin da idan jini ya zuba a ƙasa sai ƙasa ta tsage sai ta haɗiye jinin, ba a ganin jini a ƙasa a wancan lokacin kenan. To an ce a wannan lokaci ne ya ɗauke shi ya tafi da shi can inda shaiɗan yake wajen Babila. Ƙarshe ya je nan ya hayayyafa da 'ya'ya da yawa. To har dai Annabi Adam ya samu shekara 900 a duniya, ita ma Hawa a shekara ta 900 a duniya. To a wannan lokaci sai Allah ya ba shi umarnin cewa lalle ya je ya ƙwato haƙƙin ɗan uwansa, ɗan uwan Habila akan Ƙabila. Wato ana buƙatar kenan iya ƙoshi karɓo jininsa da ya kashe shi. To Annabi Adam bai samu dama ba. Rashin dama shine gashi ya girma, kuma sannan ga 'yan matsaloli da suke ɗan gabata a tare da shi. To a wannan lokacin ainihin Annabi Adam alaihi salatu wasalam, sai matarsa Hawa'a sai take ba shawara, tunda ka ce ga yanda Allah ya ce, to ka tara 'ya'yanka mana. Idan ka tara 'ya'yanka da jikokinka sai ka yi musu bayani. Ya gaya musu, ya musu bayani, ya ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. To Allah ya ƙaddaro Annabi Adam ba shi zai karɓo wannan haƙi na Habila a jikin Ƙabila ba. Sai Jibrilu alaihi salatu wasalam izo gun Annabi Adam, ya ce, ya Adam, lokaci ya yi na wafatinka zuwa ga Allah. Akwai ajiyar Allah da ya ce za a ɗauko a kawo maka. Ka yi wanka kwana 7, kullum ka yi wanka da ruwa mai kyau. Haka ma Hawa'a. To haka Annabi Adam da Hawa'a suka rinka wanka da safe da yamma, da safe da yamma, kwana 7. Da suka cika, sai Allah ya ɗebo ruwa a wata ƙorama da ake ce mata Salsabilu, a can sama take. Ya biyo mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya kawo Annabi Adam. Allah ya ce ka sha wannan ruwan, Hawa ta sha, abin da ya ragowa ku yi wanka. Suka sha, suka yi wanka da wannan ruwa na Salsabilu. Yana daga cikin ruwan da Annabi Muhammad zai raba shi a cikin aljanna ranar alkiyama. Salsabilu ga shiga Alkausara ne shi wannan ruwan Salsabilu din. Kuma dama ƙorama uku ce a haɗe, da Salsabilu da Alkausara da wata giya wacce Allah ya halitta wacce ba ta sa maye, dan 'yan aljanna su rinka sha. To a wannan lokaci Annabi Adam alayhi salatu wasalam bayan ya cika wannan umarni na Allah subhanahu wata'ala, to sai kuma Jibrilu alayhi salatu wasalam da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, su huɗu kenan, suka dira a duniya, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa. Sannan mala'ika Jibril sai ya togon Annabi Adam shi, to yanzu Allah ya ce ganyen aljanna gaba ɗayansa ya kawaita ya tsit, iska ta duniya da take karkaɗa za ku ji yanayin duniya ya canja. Allah ce iska ma ta tsaya. Idan wannan iska ta tsaya, Allah ya ce mala'iku su ci ado, su kwalliya, su riƙe tutoci. Kowace tuta a jikinta an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ga baki ɗaya wa'annan tutoci. Allah ba su wannan umarni. Sannan hanyar da za mu biyo har izuwa nan duniya, har izuwa nan inda kake Adam, akwai mala'iku da Allah ya ɗora su akan iska suka biyo hanyar har izuwa inda kake. Ice ya Jibrilu, me za a yi? Ice e, wani sirri ne Allah zai bayar a maka. Allah zai ɗau alkawari tsakaninka da shi. Shi yasa Allah ya ce a fara gyara hanya kuma a zo a gaya maka. Annabi Adam ice to na ji, na karɓa kuma na yi munna. An ce sai da Annabi Adam ya samu shekara 970 daidai wa daida, wato saura shekara 30 Allah ya masa rasuwa. Shekara 1000 ya a duniya, ita ma Hawa a shekara 1000. Ya mutu da safe, ta mutu da yamma. Ba wanda ya girma wani tsakanin Adam da Hawa'a a duniya kenan.
To Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauko mala'iku 70,000 daidai, sai ya ciro wancan haske na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zallansa kenan. Kamar inda aka sani cewa shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam shi ba mani ba ne, kamar inda sauran mutane mata da maza suke mani. To shi manzo Allah ba mani ba ne kamar kowa, a'a, shi zallan haske ne daga Allah. Kuma a baya mun ji inda Allah ya rinka tsagar yanayin gumin jikin hasken manzon Allah yana fitar da halittar mu baki ɗaya. To shi kuma zallansa ga baki ɗaya shine Allah zai ɗauko shi ya bayar, shine muradin kowa manzon Allah. Duk wanda irinsa manzon Allah ya rasa komai. In ka samu ma'aiki ka samu komai. A wannan lokaci Allah ya biya mala'ikun nan 70,000 wannan haske, shugaban jagorarsu shine mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam. Gashi kuma nan duniya an mata ado da me? Da mala'iku. Aka ɗauko wannan haske aka zo da shi dutsen Raubul wanda yake a Hindu kenan. Ga Annabi Adam, Allah ya ce da Jibrilu, ka gaya wa Adam, na rantse da zatina da girma na da buwayata, ba don shi Annabi Muhammadu ba, ka ce shi Adam, da ban halicce shi ba, sannan da ban halicci duk wata halitta ba. Saboda haka ga sirri kuma ajiya